Yadda ake samun acceptance ko admission a Islamic University of Madina. A cikin wannan bidiyon za mu yi magana game da Islamic University of Madina admissions da kuma takardun da ake bukata na applying wannan university, da kuma takardun da idan ka kara da su zai increasing chances naka na samun wannan scholarship ko wannan university admission, da kuma eligibility criteria game da shekarun mutum, sa'annan yadda ake applying wannan scholarship, da kuma tips wanda zai kara wa mutum chances na samun wannan admission, da kuma final thought game da wannan university. Subscribing wannan channel domin samun study abroad opportunities and more. Za ka iya joining namu through WhatsApp group, link a cikin description na wannan video. Game da admissions na Islamic University of Madina, wanda aka fi sani da Jami'atul Islamiyya, akwai report wanda ke nuna kowane shekara ɗalibai sama da mutum 45,000 ne ke applying wannan university a kowane shekara. University tana bayar da admission ma mutum 3,500 kacal a kowane shekara. That's mean less than 8% suke ɗaukawa daga cikin dandazon mutane 45,000 wanda ke applying wannan university. So wannan university application is very competitive. Amma kada ka damu, idan ka bi right steps da procedures da ya kamata, za ka yi stand out from wannan dandazon mutane na 45,000 ka samu chances na acceptance a cikin wannan university. Procedure number one ko step number one wanda zai taimaka maka gurin stand out from wannan dandazon mutane na 45,000 domin samun shiga wannan jami'a ta Musulunci wanda ke Madina, akwai shirya takardun da ake bukata na applying wannan university. Required document for application. Waɗannan su ne jeren giyar takardun da ake bukata domin applying wannan university. Abu na farko, ya zama kana da international passport, sa'annan kana da birth certificate, ma'ana takardun haifuwa, sa'annan kana da high school certificate, ma'ana takardanka na makarantar sakandare, sa'annan kana da medical report, sa'annan kana da no criminal record certificate. A Najeriya kake, wannan ake kira da police character ko kuwa police clearance. Sa'annan kana da colored photo ko kuwa passport photo wanda ke da size 4 by 6, ya zama wannan foton an ɗauke ta a cikin studio ko kuwa an ɗauke ta gurin da yake da kyau. Sa'annan za ka yi providing na passport ko kuwa ID card na mahaifi da kuma passport ko kuwa ID card na mahaifiya. Waɗannan su ne takardun da ake bukata na applying wannan university. Idan ka tashi samar da waɗannan takardu, ya zama suna nan very clean, duka komai da komai na rubutu ana gani jikin waɗannan document, an yi scanning nasu da kwamfuta, don idan ka yi small mistake game da waɗannan takardu, zai iya saka takardunka cikin waɗanda ba za su samu shiga wannan jami'a ta Musulunci wanda ke Madina ba. Waɗannan takardun kuma su ana kiransu da optional document, wato su ba dole ba ne sai kana da su za ka iya applying wannan university ko wannan jami'a. Amma da yake kowa zai iya samar da waɗannan takardu da muka faɗa a baya, wanda dole ne sai mutum yana da su kamin ya iya applying na wannan jami'a. So waɗannan takardun kuma ba dole ba ne sai mutum yana da su zai iya applying na wannan university. Sakamakon haka, da yawa daga cikin mutane ba su saka waɗannan takardu. Don haka idan kai ka mai da hankali game da waɗannan takardu, zai kara maka chances na samun wannan scholarship. Wannan takardun su ake kira da optional document for application. Daga ciki akwai reference letter. Reference letter takarda ne da ake karɓowa daga makarantar da aka kammala ko kuwa gurin aiki da aka bari, wanda yake nuna mutum yana da ƙoƙari. Sa'annan recommendation letter ko kuwa tazkiya letter. Wannan tazkiya letter, ko dai malamin addini kamar limaman Juma'a ko kuwa wasu ɗalibai waɗanda suka kammala jami'ar Islamiyya, su ne za su iya rubuta wa mutum wannan letter domin shaidan halin kirki na wannan ɗalibi wanda ke neman wannan admission na Islamic University of Madina. Sannan kuma certificate na Arabic language ko na English language. Idan kana da waɗannan takardu guda uku, zai kara maka chances na samun scholarship ko kuwa admission a jami'ar Musulunci wanda ke Madina. Amma waɗannan takardu ba Ba dole ba ne, optional ne, za ka iya applying ba tare da su ba. Don haka da yawa daga cikin mutane ba su saka waɗannan takardu. Don haka mutanen da suka saka waɗannan takardu, it was proven again and again, suke samu chances na samun wannan scholarship than mutanen da ba su saka waɗannan takardun ba. Game da shekarun mutum gurin applying wannan university na Jami'ar Musulunci wanda ke Madina, da farko wannan jami'a ta kayyade wasu shekaru ga masu applying ko neman shiga wannan university. Ga masu neman karatu a matakin digiri na farko a wannan university, makarantar ta kayyade mutum ya zama tsakanin shekara 17 zuwa 25. Ma'ana, masu neman digirin farko, bachelor's degree, ya zama mutum tsakanin shekara 17 zuwa 25. Sa'annan ga masu neman karatu a mataki na master's degree, wato digiri na biyu, ana buƙatar mutum ya zama kasa da shekara 30. Sa'annan ga masu neman karatu a mataki na PhD degree ko kuwa doctoral degree, ya zama mutum kasa da shekara 35. Waɗannan su ne shekarun da wannan makaranta ta kayyade ga masu neman gurbin karatu a cikin wannan jami'a. Amma idan mutum ya wuce waɗannan shekaru, amma yana da outstanding qualification kuma yana da takardun da ya kamata, zai iya applying na wannan scholarship kuma zai iya samun wannan scholarship. Kamar yadda muka samu misalai da yawa na waɗanda su sun zarce shekara 25 kuma sun samu shiga a mataki na bachelor's degree, da kuma waɗanda suka zarce shekara 30 kuma suka samu shiga a matakin karatu na master's degree. Amma sai ka samar da outstanding qualification, ma'ana takardunka sai sun zama suna da kyau sosai kamin ka iya tsallake wannan criteria na shekaru wurin applying na wannan university. Steps ko process number 3 wanda zai taimaka maka gurin samun acceptance ko kuwa admission a Jami'ar Musulunci wanda ke Madina. Da farko akwai application portals guda biyu wanda ake neman shiga wannan jami'a ta Musulunci wanda ke Madina. Akwai Study in Saudi portal, wanda wannan tana ƙarƙashin Ministry of Education na Saudi Arabia, wanda take kula da applications na neman shiga makarantu wanda ke ƙasar Saudi Arabia. So za ka iya shiga wannan portal ka yi rajista, sai ka yi application naka na Islamic University of Madina through wannan portal. Hanya na biyu kuma shine direct application zuwa university portal ko kuwa portal ko website na wannan university ta Jami'ar Musulunci wanda ke Madina. Za ka yi applying na wannan makaranta through wannan website. So ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi za ka iya tura application naka gurin neman shiga wannan jami'a. Gurin tura applications naka akwai abubuwan da ake buƙatar mutum ya lura da ita gurin wannan applications, saboda wannan portals suna da long procedures da kuma abubuwan da suke tambaya da yawa. Ya zama duk abun da aka tambaya cikin wannan portal ka yi providing kamar yadda aka buƙace su, kamar abun da ya shafi personal data ko biodata da kuma guraren da aka buƙaci mutum ya yi uploading na takardunsa. Idan ka yi missing na abu ɗaya daga cikin waɗannan requirement na mutum ya saka cikin waɗannan portal, zai iya kai application naka cikin waɗanda suka samu application incomplete. So wannan kuma zai leading na disqualification naka gurin samuwan acceptance ko admission a cikin wannan university. Don haka the most crucial part a cikin application na Islamic University of Madina shine navigating a cikin wannan applications portal. Idan ba za ka iya applying da kanka ba, ka nemi wanda ya iya wannan aiki domin ya yi maka applications. Zai iya yiwuwa ka tara takardun da ake buƙata ga baki ɗaya, duk da optional document, amma idan baka san yadda ake applying cikin portal ɗin da kyau ba, za ka iya ruining na everything. Ma'ana za ka iya ɓata duk abubuwan da ka yi a baya na tara takardu da kuma shirya ma wannan applications. So yana da kyau idan baka san yadda ake applying cikin portal ɗin ba, ka nemi wanda ya iya yi maka wannan applications. Idan kuma ka iya ka fara wannan applications, kada ka fara kawai kai submitting nan take. Bayan ka yi providing na duk abubuwan da ake buƙata, ka tsaya ka yi reviewing na wannan portal kamin ka yi submitting. So zai iya yiwuwa za ka iya yin kuskure a wani guri gurin rubuta ɗaya daga cikin waɗannan requirement, sai ka gyara waɗannan. Bayan ka gama review, sai ka tura wannan applications na wannan university ta Jami'ar Musulunci wanda ke Madina. Waɗannan su ne tips wanda zai kara mutum chances na samun scholarship ko kuwa admission a Jami'ar Musulunci wanda ke Madina. Da farko, ya zama kana da strong academic record.
ma'ana takardunka na sakandare idan kana neman karatu a matakin digiri na farko, ya zama waɗannan takardun suna da kyau sosai. Sa'an nan ka samu impressive references, ma'ana waɗannan recommendations letter wanda za a rubuta maka, kama daga reference letter na makaranta da kuma reference letter na Tazkiya, ya zama waɗannan takardu an rubuta su daga mutane wanda suke nagartattu. Sa'annan waɗannan takardu suna da stamps da kuma letter headed daga waɗannan gurare daga karɓo wannan reference letter ko kuwa Tazkiya letter. Abu na gaba kuma, ya zama kana da shaidar wato koyon yaren Larabci ko Kur'ani. Mai yiwuwa ko kuwa kana da certificate na haddan Kur'ani ko kana da certificate na koyon Larabci, wannan ma zai kara mutum chances na samun wannan university admission. Sa'annan abu na ƙarshe, idan kana da hali, kai arranging na person in person interview. Akwai interview wanda suke yi wanda mutum yana da damar yi selecting ya yi ta inda yake through online, ko mutum zai iya selecting ya je ƙasar Saudi Arabia a wannan university ya yi ta on person. So idan kana da hali, sai ka yi arranging na umra a daidai wannan lokacin da aka tura maka da interview invitation, sai ka je ka yi wannan interview din in person. Zuwanka wannan guri domin yin ta in person zai nuna mutumin nan yana buƙatar wannan abun da gaske, wanda zai kara maka chances na samun wannan scholarships. Waɗannan tips an yi practicing nasu in various forms wanda an samu a result wanda ke nuna suna aiki. So waɗannan su ne tips wanda zai improving ko kuwa kara maka chances na samun shiga wannan jami'ar Musulunci wanda ke Madina. Final thought game da neman admission ko kuwa acceptance a jami'ar Musulunci wanda ke Madina. Da farko, rejection na application is something very common. Kamar yadda muka faɗa a farko, wannan makarantar tana accepting less than 8% na ɗalibai waɗanda suke applying. Cikin mutane 45,000, 3,500 ne ake ɗaukawa cikin wannan applications a kowane shekara. Ta haka wato rejection letter wanda za ka samu yana part of the process. Idan ka samu rejection a wannan shekara, kai trying next year, za ka iya samu, ko kai trying trying until ka samu wannan admissions. Abu na biyu kuma, ya zama kana da haƙuri gurin application na waɗannan university. So idan ka tashi yin application, kada ka ce komai sai ka gama kwana ɗaya ko komai sai ka haɗa su a kwana ɗaya. Ya zama komai kana bin su step by step da kuma a tsanake domin samun komai a yadda ya kamata da kuma application ɗin a yadda ya kamata. Abu na ƙarshe, ka yi respecting na deadline da kuma requirement. Idan aka ce za a rufe wannan scholarship gobe, ya zama ka yi ƙoƙari ka yi submitting na application naka yau. Sa'annan idan an buƙaci wani requirement, kada ka ce wannan requirement is tunda ina da kaza, ina da kaza, ko bani da kaza, mai yiwuwa za su yi selecting nawa. Kowane requirement ɗaya yana da point wanda wannan point ɗin zai taimaka maka ko dai ka samu ko kuwa su baka rejection letter. Don haka kai respecting na deadlines da kuma requirement. Idan mutum yana da right mindset game da neman scholarships, sa'annan yana da goals nasa na study da kuma yadda zai tsara application nasa, insha Allah na kyautata zaton zai samu wannan scholarship tare da addu'o'i da kuma samar da abubuwan da aka buƙaci ya saka cikin wannan admissions portal da kuma sauran ababe wanda ya kamata yi. Idan kana da wani tambaya ko wani ra'ayinka da kake so ka faɗa game da neman shiga wannan university, ko kai already ɗalibi ne na wannan university, za ku iya dropping mana comment a cikin wannan video domin mu engaging da ku game da wannan university discussion. Islamic University of Medina, that's it for today. Akwai wasu bidiyo wanda muka yi game da neman shiga wannan makaranta ta jami'ar Musulunci wanda ke Madina. Akwai bidiyon da muka yi game da step by step yadda mutum zai yi applying a cikin portal, da kuma bidiyon da muka yi game da wannan makaranta in general. Sa'annan akwai videos da muka yi game da neman karatu in Madina in general, wanda akwai wasu makarantu wanda ke Madina mutum zai iya neman karatu ba sai iya wannan jami'ar Musulunci din ba. Akwai wasu a cikin masallacin Harami, the College of the Prophet Mosque. Akwai wasu wanda muka yi magana ga su a cikin wannan channel namu na Hausali, za ka iya dubawa. Zan iya saka link na waɗannan bidiyo a cikin description na wannan bidiyo. So kada ka manta subscribing na wannan channel domin samun study abroad opportunities and more.